Wannan shi ne karo na biyu da tsohon shugaban jamhuriyar Nijar yake bayyana matsayarsa game da abubuwan da ke wakana a ƙasar, tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki a ƙasar tasa. Tsohon shugaban jamhuriyar Nijar Mahamadou Issoufou ya bayyana fatan ganin shugabannin ECOWAS sun jingine dukkanin wani shiri na amfani da ƙarfin soja wajen warware matsalar da ta gagara ƙarewa. Kiran Isuhu na zuwa ne yayin da ake cikin watanni 2 da ɓarkewar rikicin siyasa wanda ya biyo bayan juyin mulki da sojoji suka yi wa shugaba Mohamed Bazoum. A cewar shugaban ƙasar, tattaunawa cikin ruwan sanyi ita ce kaɗai hanyar da za ta bayar da damar da mafita ga wannan dambarwa da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ta hanyar wani saƙo da ya aike a shafinsa na X, tsohon shugaban ƙasar Issoufou ya fara bayyana abin da ya kira da damuwarsa game da babban rikicin da Nijar take kai. A dalilin haka ya jaddada cewa tattaunawa ce kaɗai za ta ba da damar buɗe hanyar gaggauta maido da ƙasar cikin turbar dimokuraɗiyya. Shugaban ƙungiyar Road Heart mai kula da kare haƙƙin bil'adama mai suna Lalan Solo ya tsaya kuma ya yaba da wannan mataki na tsohon shugaban ƙasar. Shi ma tsohon ɗan majalisar dokokin ƙasar a jam'iyyar PNDS Tarayya, Abdul Mumini Gausame, na daga cikin masana kuma na daga cikin masu jinjina ga tsohon shugaban ƙasar, domin wannan yunƙuri ne na neman kashe wutar rikicin siyasar da ya kunno kai. Wannan dai shi ne karo na biyu da tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya bayyana matsayinsa game da abubuwan da ke wakana a ƙasar bayan da sojoji suka kifar da ƙasar zuwa juyin mulki. A saƙonsa na farko da ya wallafa a shafinsa na X a ranar 30 ga watan Yulin da ya gabata, ya sanar da cewa ya shiga yunƙurin samar da hanyoyin warware wannan ƙulli da ya sarƙe cikin ruwan sanyi, ta yadda za a saki shugaba Mohamed Bazoum da kuma mayar da shi kan kujerarsa ba tare da wata hatsaniya ba. Wannan dai wani al'amari ne da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kamar wutar daji da ta kunno kai a jamhuriyar Nijar ɗin. Domin kuwa tun bayan kifar da shugaba Mohamed Bazoum, ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki ɗamarar yin amfani da ƙarfin soji domin ganin ta maido da ɗan gidan nata kan turbar dimokuraɗiyya. Sai dai sojojin da suka kifar da shugaba Mohamed Bazoum sun hau kujerar naƙi, inda har yanzu suke tsare da shi tare da iyalinsa. Da roƙo gami da koke da shugaban ya yi, amma hakan bai sa sun sake shi ba. Musamman ma koken da ya yi na a sakan masa ɗansa domin ya koma ya ci gaba da karatu. Sai dai sojojin sun tabbatar da cewa ba fa za su saki shugaba Mohamed Bazoum a nan da kusa ba. Kuma ko da sun sake shi, ba fa za su mai da shi kan karagar mulkinsa ba. Sai dai kawai a yi haƙuri da abin da za su ci gaba da gudanarwa. Kuma ko da za su mai da jamhuriyar Nijar turbar dimokuraɗiyya, to sai nan da shekara 3 masu zuwa. Ita kuma ƙungiyar ECOWAS ta tabbatar da cewa tana buƙatar a maida mulki ga jamhuriyar Nijar nan da watanni 9. Kuma in za a maida, tabbas shugaba Bazoum za a maida kan karagar mulkinsa. Wannan dai sa-toka sa-katsi ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jamhuriyar Nijar da ma wasu sassa da aka yi juyin mulki. Sai dai abin tambaya shi ne, me yasa mafiya yawanci ƙasashen da aka yi juyin mulki ba a damu ba? Duka abin ya fi tsonewa jama'a ido a jamhuriyar Nijar. Tabbas dai wannan ayar tambaya ce, kuma masana harkar lafiya da tsaro game da tattalin arziki suna bayyana damuwarsu kan yadda aka fi fifita maslahar Nijar a bisa wasu ƙasashen. Sai dai masu ruwa da tsaki suna tabbatar da cewa wannan fa wani abu ne wanda zai kawo wa Turawan Yamma tasgaro gami da cikas yayin gudanar da harkokinsu ko kuma yanda suka maida jamhuriyar Nijar wata saniyar tatsa. Tabbas dai wannan juyin mulki ya kawo ci baya, tabbas ainun an samu ramakon baya a dangane da abin da yake faruwa a jamhuriyar Nijar da kuma Afirka ta Yamma. Na wannan al'amari ya zamo tamkar wutar daji yayin da ake kallon juyin mulki a yanzu, musamman ma a nahiyar Afirka ta Yamma. Ya zamo tamkar wani layi da Turawa suke garawa domin cimma muradunsu.
To amma dai za a iya cewa wannan ba wani sabon abu ba ne ba. Za ku iya tunawa a baya-bayan nan ma an yi juyin mulki a ƙasar Gabon, inda a Congo ma aka yi yunƙurin yin haka, sai dai hakan bai samu ba. Da fadar gwamnatin Gabon ɗin ta fito ta ƙaryata wannan al'amari. Tabbas dai hakan abin yake faruwa, domin kuwa ƙasashen Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma, shugabannin ƙasar sun fito kuma sun tabbatar da cewa za su ba da tsaro game da yaƙi da cin hanci da rashawa. Waɗannan dai su ne abubuwan da aka zargi gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum da kasa karewa, da har hakan ya kai ga yi masa juyin mulki. Ko ba komai dai an tabbatar da cewa ƙasar Nijar ta daɗe kan turbar dimokuraɗiyya, duk da dai an yi yunƙurin yi wa shugaba Bazoum juyin mulki tun kafin a rantsar da shi a shekarar 2021. Tabbas dai wannan juyin mulki da ya zo kwatsam ya bar wata baya da ƙura ne, domin kuwa shugaba Mohamed Bazoum a yanzu haka an rasa gano kan abin da za a warware wannan matsala. Duk da dai ƙungiyar ECOWAS ta yi barazanar cewa za ta yaƙi jamhuriyar Nijar kuma za ta yi amfani da ƙarfin soji domin ta ga ta dawo da ƙasar ta Nijar kan turbar dimokuraɗiyya. Amma dai masana da dama suna ganin cewa wannan ba shi ne mafita ba, kuma ba shi ne ba abin da zai warware wannan dambarwa da ta ɗaure a jamhuriyar Nijar. Sai dai kawai ana ganin cewa a hau kan turbar dimokuraɗiyya kamar yadda aka tuntuɓi juna, kuma an turo malamai da masarautu da dama wanda za su zauna su tantance wannan al'amari. Kuma ana ganin cewa kamar hakan shi ne mafita wanda zai samar da tsaro game da kwanciyar hankali ga 'yan ƙasar gabaki ɗaya. Al'ummar Nijar dai wasu da dama suna ganin cewa wannan juyin mulki kamar wani sabon salo ne da aka kawo musu a taƙaice. To amma suna ganin cewa wani ci gaba ne ba ci gaba ba. Domin kuwa turbar Nijar ta dogara ne kacokan a kan dimokuraɗiyya. Wannan dai wani abu ne wanda jama'a da dama suka nuna goyon bayansu, musamman ma 'yan ƙasa na jamhuriyar Nijar. Sai dai wasu na ganin cewa juyin mulki ga shugaba Mohamed Bazoum kamar yi wa dimokuraɗiyya zagon ƙasa ne. Kuma kamar yadda ake tutiya da ƙasar Nijar ta koma kan dimokuraɗiyya, ya kamata a bar ta ta ci gaba. Tabbas dai wannan abu ya kamata a duba, kuma ya kamata a matsayin shugaba Mohamed Bazoum, matsayinsa na ɗan adam, ya kamata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta shiga wannan al'amari domin ta ƙwato masa haƙƙinsa. Duba da yanda aka tsare shi babu wani kyakkyawar kulawa, ga kuma an tsare iyalinsa, ga shi an hana shi wutar lantarki game da abubuwan da zai ci gaba da more rayuwa.